العالمين. نحمده على نعمة الإسلام والإيمان وعلى علم الذي ظهر به فوق بني آدم، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، رسول الإنسانية ومعلمها المتمم لمكارم الأخلاق، وعلى آله وصحبه ينابيع العلوم والحكم، والتابعين لهم بإحسان وحب وتصديق إلى يوم الدين. Amma ba'du, 'yan uwa musulmi na kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkanin godiya sun tabbata ga Allah da ya ba mu damar dawowa a wannan rana ta wato 3 ga watan Ramadana, hijiriya 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan Maris, wato Mars kenan, na miladiyar 2025, a wannan zawiya mai albarka ta Tijjaniya da ke Tudun Jukun Zaria a nan Kwarin Dangoma. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu a wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma da muke yi. Mun tsaya a cikin Suratul Baqara a aya ta 238. Insha Allah za mu tashi kan aya ta 239 insha Allah. Arama, bismillah.
فلما فصل طالوت فإن خفتم. 30. 30. Ka gani?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, فإن خفتم, idan kuka ji tsoro, ya ku muminai, idan kuka ji tsoro, farijalan aw rukbana, to ku yi sallah wato a halin tafiya ko kuna halin wato mahaya akan dawakanku da ababen hawanku. Fa iza amintum, amma idan kuka samu aminci, tsoron nan ya gushe, fadhkurullaha, to ku ambaci Allah, kama allamakum, kamar yadda ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamuna, abin da ku kasance kun sani ba, abin da ku kasance ba ku sani ba, Allah ya sanar da ku. A wannan ayar da ta gabata, hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Jiya mun yi karatu a gurguje dai saboda yanayin lokaci, yau ma dai gashi mun fara da wuri ba. A lura da yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, an ɗauko magana ne akan abubuwan da suka danganci saki da idda da abubuwa na rasuwa da sauransu duka. To an kai maka kaman a ce maka ana son a nuna maka cewa wato ba ana cikin duk irin waɗannan abubuwan ba. To yanzu an san cewa da rasuwa, mutuwa da rabuwan aure da waɗannan duk abubuwa ne wanda ba su da daɗi. To amma kamar wani hikima ne sai Allah ya bijiro ma da lamarin sallah a tsakiya. Kawai sai ya ce maka hafizu ala salawati. Kamar a nuna maka wannan sunnan ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce idan wani abu ya dami manzon Allah ko wani abu ya bata masa, badara ila salati, annabi kawai sai gaggawa zuwa ga sallah. Kamar a nuna maka cewa ya kai mumini, idan ma duk irin wannan da matar da mijin da aka samu matsalan nan da duk irin wannan kaddara ya faru a matsayinsu na mumine na musulmai, to sun karɓi kaddara, ya za a yi su samu sauƙi a zukatansu, ya za a yi su samu mafita? Ina mafitar take? A tafi zuwa ga sallah.
Kamar haka Allah yake son ya faɗa mana, ya nuna mana, sai kawai aka bijiro mana da hafizu ala salawati. Mun yi jawabi a taƙaice akan cewa wannan salloli ana nufin salloli biyar, har muka zo muka yi bayani akan wannan sallar salatul wusta, wato da Allah subhanahu wataala ya batta mudmira, ya koye, ba a bayyana ba, saboda aka ce ma kaza ne, to za a akwai hikimar cewa kada a nuna maka, saboda kowa ya dage yayi kowace sallah ya ɗaya ya kula da ita. Kamar yadda Lailatul Qadri ne da Allah ya tashi, sai da ya ga dama da sai ya ce ranar kaza ita ce Lailatul Qadri, amma sai aka bar mana ita a rufe. Dan haka kowa zai ta ƙoƙari ya ta fatan cewa kila ma yau ne, kila ma gobe ne, kila ma. Dan haka kaga za a yi ta ƙoƙari a yi abin da ya dace. Dan haka a wannan kenan. Dan haka wannan yana nuna mana cewa lalle kulawa da sallah asas ne, wato abu ne, ginshiki ne na addini, wanda wanda ya bar sallah ya bar addini, wanda ya tsaye da sallah hakika ya tsaye da addini. Wanda ya riƙe sallah, faman taraka salata faqad hadama ad-din, ko wa man aqama salata faqad aqama ad-din, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Dan haka kuma ya faɗa mana awwalu ma yuhasibu bil abdi yawm al-qiyamati as-salat. Abu na farko da ake mutum hisabi shi kenan. Da haka yan uwa mu kiyaye sallolin mu, mu riƙe. Anan sai Allah ya ce mana fa in khiftu. Ba ana magana kan sallah ba ne, an faɗi yadda za a yi sallah, wa qumu lillahi qanitina, ai sallah a natse. Allah ya ce ai sallah a natse, a cikin natsuwa da khushu'i, a yanda Allah subhanahu ba da farillanta sunno da komai da komai yadda Allah ya hukunta. To sai aka ce mana fa in khiftu, idan ko kuka ji tsoro. Al-khawfu, shi khawfu yana da bambanci da huzun. Shi duk inda ka zo idan ana maganan bakin ciki da tsoro, shi idan mutum na cikin bakin ciki to wani abu ne da ya riga ya faru da shi, ya faru da shi. Ba muna nufin bakin ciki irin na hasada ba, wanda ke bakin ciki na hasada ko kashe shi za ta yi. Allah ya kare mu daga hasada. Muguwar ciwo kenan, mugun ciwo me cinye kyawawan ayyukanka. Kada a kore su ke to su samu wani su zauna. Na'am. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da shi, ya Rasulullahi, kaman a gaya maka ga wani yanayi shi ma tsoro. Idan kuka ji tsoro, shine muke bayani akan shi bakin ciki abu ne da ya riga ya faru yake damun mutum, amma khaufu shi abu ne wanda kake tsoron faruwan shi nan gaba, kana tsoron zai faru da kai. Sai Allah yake ba wa mu'minai mafita akan idan aka zo lokacin yaƙi, fa in khiftum, idan kuka ji tsoro, wato in kuka ji tsoron makiya su kawo muku farmaki a lokutan da kuke kan sallah, to Allah ya ce farijalan aw rukbana. To an ba ku daman sallan nan da aka ce ku yi ta kuna masu fuskantar alƙibla a natse, ba magana a cikinta, ba wasa, ba wani abu makamancin haka. To a nan Allah ya ce to shikenan, ga darura, dama ad-daruratu tubihul mahzurat. Idan darura ta zo, abin da shari'a take kira da darura, wani abun da idan aka yi ba kamar yadda muka ɗauka ba, mutum sai ya je ta shagalan shi, ai wallahi larura ce. Larura ba komai ne larura ba, ba larura yadda malam Bahaushe ba. Akwai abubuwan da ba su kai larura ba muke amfani da su a matsayin larura, muke taka wasu abubuwa na dokokin Ubangiji. Don haka yan uwa mu kiyaye. Don haka larura a wajen shari'a shine abin da zai kai wani abu mai tsanani wanda in ba wannan abin ko in aka ƙi yin wannan abu ko aka yi shi zai zama dalilin wani irin tsanani da ba wanda ya taɓa gani irin shi, ko kuma ya kai ma ga dalilin rasuwa, a wato rasa rai ko wani abu irin wannan. Shine darura mai ƙarfi, wani abu wanda kawai babu mafita ne kawai sai shi shine. Dan haka to Allah yana nuna mana fa in khiftu, an ce ai sallah a natse, wa qumu lillahi qanitin a ayar jiya. To a nan sai Allah ya ce wannan sallar da aka ce ai wannan yanayin, a wannan yanayin na natsuwa, cikin natsuwa da ba da farillanta da komai a cikin wato sukuni da khushu'i. To amma idan ya zama na yanayin yaƙi ne, ana cikin yaƙi, kuna cikin yaƙi da maƙiya Allah, shine ma'anin fa in khiftum, in kuka ji tsoron maƙiya Allah su kawo muku farmaki, su yi kukan kura a kan ku, su yi muku zuwa ɗaya su gama da ku, saboda sun an sha samun haka.
Sai a daidaici daidai sanda musulmi suke sallah, sai a zo a far musu. To Allah ya ce ga solution akan haka: fa in khiftum farijalan aw rukbana. In kuka ji tsoro fa, to farijalan aw rukbana. To da a tsaye ake yi a natsa ko, to yanzu ko da ana kan tafiya ne a ci gaba da sallar kawai. Aw rukbana, kai ba ma akan tafiya ba, har ko akan dokin ka kake, akan abun hawan ka na yaƙi, kana a matsayinka na mahayi, ka ɗauko ga makami, ya halasta maka idan lokacin sallah ya zo kad a jinkirta ta, ai sallan nan a wannan yanayi. Wato a nuna maka wannan wani, in akwai abin da ake son nuna mana daga cikin abubuwa shine mu gane cewa fa ashe sallan nan ya kai matukar girma da muhimmancin da ba fa yin sallar ba tukuna, mu aje wannan a gefe, kiyaye lokacin yin sallan ashe ya kai duk mu'minin da ya mai da hankali akan wannan, wallahi ba zai jinkirta sallah ba. A ce maka annabi da sahabbai ko muminai ga takuba a hannunsu, ga makiya nan, wannan na ana neman fille maka wuya, kana neman sarewa, ana neman sukanka, amma an ce ma kar a jinkirta wannan abu, a yi sallan a wannan yanayi. A ka'ida fa da za a zo tufafinka da jini ko da wani abu, wani nau'i ne na, duk da magana ne na malamai wanda za a iya cewa da nisa ba za ka yi sallah da shi ba, amma kuma a cikin yaƙi ya halasta, ka sari wancan jini ya fallasan ma, kai ma naka ya fal a haka, amma an yadda ka yi sallah. Kana tafiya ka juya can, ya halasta, kana kan yi kaga za a kawo sara, ka daga ka kai ka ci gaba da yi haka haka. Shine Allah ya ce farijalan aw rukbana. To a iya ayi sallan nan a wannan yanayin na tafiya, ana kan tafiya, ana neman a durkusa, a kawo tsara a tare, duk wannan ana kan abin hawa ya halasta. Saboda mene? Alkhawfu. Saboda ana cikin hali na tsoron kada makiya su zo su abin nan. A nan ne aka samu salatul khawf. Ana da sallar da ake ce ma salatul khawf, kamar yadda muke da sallah salatul khushu, khusufi ko sallan khusufi, sallan kisfewar rana, muke da salatul idain, muke da sala, duk irin wannan sallolin. Matasan da suke bin zaure da suke sauraron malamai sun san me muke nufi a nan. To salatul khawf wani irin sallah ne da ake yi a halin tsoro, halin yaƙi. Wasu malamai suka kasa shi biyu, suka ce idan da wanda ake cikin yaƙin da wanda kuma a'a ana tsoron faruwan yaƙin, ƙila ana zaman ɗaɗɗar ne, ko da wani lokaci za a iya kawo muku farmaki, shi ma akwai wani nau'insa. Da kuma wanda ana ma cikin yaƙin ne, sai aka ce to su ne wanda ana cikin yaƙin su ne za su yi irin wannan. Shi ne wancan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mu manzon Allah: faiza kunta fihim fa aqamta lahum salata faltakun ta'ifatun minhum ma'aka wa yusallu ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأمتعتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أمتعتكم وأسلحتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
يأخذوا حذركم.
Allah ya ce ya Rasulullahi, in ka kasance a tare da su to a cikin hali na tsoro, to kai sallah tare da wasu su. Wannan sallar salatul khawfi ɗin nan malamai sun kawo a wato sigogi da za a yi shi da yawa, 10, amma za mu takaita da wasu daga ciki da waɗanda wasu suka fi ingantawa a ciki. Daga ciki shine liman zai tsaya a lokaci, shine mu Allah yake gaya manzon Allah za ka tsaya kai sallah da wasu. Idan kai sallah da wasu su sai su miƙe su tafi, wasu su ma su zo wanda ba su yi sallan ba, su ma su zo su bi ka a yi sallan tare da su, su ma har a sallame. Za mu zo mu faɗa sigogin a tafi har a ƙarshe Allah ya ce wadda lazina kafaru law taghfulu an amtahatikum, law taghfuluna ne ko an amtiatikum wa aslihatikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Allah ya ce ai waɗannan makiya Allah, wato kafirai, sun so suna burin da za ku gafala daga makamanku, da za ku gafala ku dan yi saka-saka, ku yi laku-laku, su zo su yi muku zuwa ɗaya su gama da ku kawai. Don haka wannan yana nuna maka cewa musulmi mumini kar ka zauna haka kara zube. In an ce kar ka zauna kara zube, ba a ce ka je ka yi wani mummunan abu ba, amma duk abin da shari'a ta yadda da shi, bayan shari'a Duk abin da dokar ƙasar ka ta yadda da ka yi na wani abu na abin da yake legal, in dai abun akwai legality, kai ƙoƙari ka yi shi a matsayin ka na mumini. Kai mu kai ta da nisa, ƙarshen abin da faɗanta ma yanzu ya kai ga mumine, in ka faɗa ma a bakinka a ce ana ganin ka wani abu. To ko bindiga ce, akwai ai legal way da ake mallakarta, inda shari'a ta yadda, inda dokan ƙasa ma ta yadda maka ka siya ka ajiye a dokance, a hukumance, hukuma ta yi ma rijista ba tare da kana ta'addanci ko kana komai da shi ba. Kowanne ne ka mallaka ka ajiye. Wallahi yau da a ce an san ƙasashen da ake musu wannan barnan, da a ce an san kowa na da AK legally, doka ta yarda da shi, gwamnati ce ta bashi, an yi mai rijista, in bullet ɗaya ya fitar sai an bincike shi ina aka yi da ita, ba za a samu dama, kun ga ba za a samu daman yin ta'addanci da ita ba, saboda kowane bullet yana da namba. A ce an yi irin wannan, kowa na da shi yana ajiye da shi, wallahi in sun san akwai wannan, wallahi ba za su zo ba. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kuna jin zafi ne, kuna jin tsoron mutuwa ko da su, wallahi barawo ya fi ka tsoron mutuwa. A gafarce mu, ba shine muhallin ba, gaba ne ya kawo. Dan haka yan uwa, wallahi in za mu tashi mu tashi, ba za mu tashi ba mu zauna mu zama kaji, ai ta kamawa ana yankewa, ana sayarwa, ana cewa mu kawo kuɗin fansa. Annabi ya faɗa dama za mu zo zamanin ƙarshe, ya ce a lokacin dama ku duba huɗuban sayyidina Abubakar na farko da aka ba shi khalifanci, as-Siddiq, abu na farko a cikin huɗuban sai da yake nasiha, yake cewa kada wasu su bar jihadi dan Allah. Yace duk wanda suka bar jihadi dan Allah, to wallahi sai Allah ya rufe su da kaskanci, sai Allah ya lulluɓe su da kaskanci. In aka ce jihadi kuma, wasu da yawa hatta cikin musulman wasu ba su gane ma'anar ba. In aka ce jihadi ba ana nufin kawai ka ɗauko makami ba ne ka je a hayya alal jihadi, ka je ka ta kashe mutum ka a jihadi kala kala ne, mataki mataki ne. Wannan abin da kake yi, ka zauna ka saurari karatu, wani nau'i ne na jihadi. Makaranta da zaka tafi, boko ko islamiyya, wani nau'i ne na jihadi. Ka je ka nemi kasuwancin ka, halas ka, wani nau'i ne na jihadi. Ka je kai wato ziyara, wani nau'i ne na jihadi. Duk wani abun da za ka yi kawai shi ana nufin wato kai faɗa da zuciyanka, wato jihadun nafsi aujabu fil jihadi. Jihadi na farko ma kenan, ka yi faɗa da zuciyarka tukunna, ka hana ta abin da Allah ya hana ta, ka sa ta yin abin da Allah ya ce ta yi. Wannan shine farko tukunna. An dawo wancan, an dawo yaƙi, annabi ya ce mun dawo daga ƙaramin jihadi mun zo babba. Suka ce ya Rasulullahi, wanne ne ko babban jihadi? Ya ce ai jihadin nafs. Ga wannan ana yaƙi ana, annabi ya ce shine ƙarami, ainihin babban shine danna zuciya. In ka iya to ka zama babban mujahidi. Allah ya ba mu. To don haka yake gaya mana cewa san duniya da tsoron mutuwa zai lulluɓe zukatan mutane, don haka dalilin haka kaskanci zai rufe su. Da a ce yanzu mutum biyu sun taho sun zo da bindiga, mutum 20 ne a wajen, aka yi kukan kura aka faɗo musu, wallahi kafin a kai kila sun kashe 10, ko kai a bashi ma sun kashe 18, biyun nan suka ƙara saka suka gama da su, wallahi wasu su ba za su zo ba, saboda sun san sun zo ba za su koma ba, kuma za su bari. Amma gaba ɗaya yanzu da mutum ɗaya zai zo da piston, ila hanni mai faɗa, kila ana yin tas a can wajen, gaba ɗaya nan wajen zaka nemi duk masallacin nan duk za a ga an ɗare, saboda mun sa tsoro, muna tsoron mutuwa. Kuma ba mu san cewa mutuwan nan fa dole ne kawai. Kullun ibn insa wa in qala salamatu yawman ala alati jalba'i mahmud, walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Dole sai mun mutu ne kawai. Dan haka ai al-hurubu min al-daniyyati la min al-maniyya. Ana shi mumini musulmi wanda ya sakankance, ya san cewa ba mai kashewa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah, ya san cewa mutuwa dole ne, to baya tsoron ya mutu, a'a, tsoron ya kaskanta yake. Dan haka ƴan uwa, wannan abin daga zukatanmu ne, in za mu gyara mu gyara, wallahi da mun gyara Allah sai ya gyara mana. Dan haka Allah subhanahu wataala yake gaya mana, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yi musu irin wannan sallar da ake kira salatul khawf, sallar tsoro. Ita ce ake yi a liman zai tsaya a siga Ga ɗaya daga cikin sigogin, liman zai tsaya, yana tsaye, sai wasu misali sahu in sahu huɗu ne ko sahu biyu ne misali, sahun gaba dai, sahun da suke gaba misali in guda huɗu ne, to biyun gaba za su bi liman a raka'a farko har su tafi, wato su yi sujada, su dago tare da liman. In suka dago, liman zai tsaya a tsaye har su je su ƙaraso raka'a su ta biyu. An fahimta? Idan suka ƙaraso sai su tashi, sai su wato liman a dama a dai na farkon nan da su za su zauna, su kuma waɗancan su za su miƙe, waɗannan da suke baya. Ana ganewa kuwa? Wato na farkon za su yi raka ɗaya tare da liman, in ya dawo sai ya ƙara yin raka ɗaya da na biyu da sauran da suke a bayan shi. Kun ga an wannan sun yi raka ɗaya, wannan sun yi raka ɗaya, sai a zauna sai a sallame a tare. Yayi. Akwai hadisin Sayyidina Anas bin Malik da yake cewa inna Allah farada salata ala menene, ala lisani nabiyikum ko, ya ce fil hadari arba'un wa fil safari raka'ataini wa fil khawfi raka'atun. Yace Allah ya wato fallanta sallah akan wato harshen manzon Allah, wato ya faɗa mana ta hanyar manzon Allah cewa sallah za a yi raka'a huɗu a yayin da ake zaman gida lafiya lafiya, irin su sallar zahar, la'asar da isha. Dama magariba da asubahi ba musu kasuru, dama su ai kasarai ne ko gaje, wato takaitattu, da haka ba za a yi musu kasuru ba su. Yake cewa a halin tafiya raka'a biyu ko, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin sura, a cikin Qur'ani. A taƙaice dai ya ce a halin tsoro kuma raka'a ɗaya. Dan haka sai wasu suke ganin cewa to in aka yi raka'a ɗaya nan shikenan yayi. A siga na farko kenan. Siga na biyu, a liman zai yi raka'a ɗaya tare da wasu, sai su tashi a lokacin da yake wannan raka'a ta farko, wasu za su juya can inda makiyar suke su tare, su yi ribatsi, wato su kare, su kasa, su tsare kada a zo a kawo musulmi hari. Idan yayi wannan raka'ar da su, sai su tashi, sai su sallame. An gane? Sai su sallame, sai su tafi, sai wasu su zo waɗancan, faltakum ta'ifatun minhum lam yusallu ko falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hizrahum. Wannan kenan. Dan haka sigogin dai suna da yawa. A daga ciki akwai wanda ma suka ce a'a, za a yi, zai yi bi da waɗannan, ya je waɗannan su dawo a bi da su waɗannan. Akwai wanda kuma su tafi a raka ɗayan nan. Duka dai sigogi ne da yawa da ake yin salatul khawfi a ciki. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. To wannan shine sallan da ake kira salatul khawfi, wanda Allah subhanahu wataala yewa muminai bayani a cikin wannan ayar. Fa idza amintu, Allah ya ce fa iza amintu. Dama illar ita ce me yasa an ce wa qumu lillahi qanitina a can, a tsaya dan wato a tsaya da khushu'i da tsoron Allah, ai sallah cikin nutsuwa a yadda aka ce in ana cikin zaman lafiya, hadariya ce lafiya logo. To amma a nan sai aka ce fa in khiftum. To yanzu ba khawfun ya tafi ba, tsoron ya gushe. Fa'iza amintum, Allah ya ce idan ko kuka samu aminci. Dama amnu yana zuwa ne bayan khawfu. Duk inda ka ji an ce amnu, in ka ce da kaji Bahaushe ya ce na tsira, to da ana tsoron ba za a tsiran ba ne. Idan in dai ka ji an ce na tsira, ka tsira, to da akwai abin da zai faru da kai da kafin wannan tsira akan hukumullah. Ila yaro ne za a lakaɗa mai duka, yayi laifi, sai aka gano bai da laifi, sai aka ce ka tsira. Kun ga da za a yi masa wani hukunci ila irin wannan. To da haka idan amnu ya zo, to khaufu ne kafin shi, sai an samu khaufu ake samun amnu. Sai Allah ya ce fa iza amintu, idan ko kuka wato amintu, wato kuka samu a kwanciyar hankali, kuka samu zaman lafiya, ya zama na wannan tsoron da ya zama barura har aka ce ku yi sallah a cikin halin tafiya, ku yi sallah a halin kuna kan a matsayin mahaya, kuna sara ana tarewa, duk a haka ana sallah. Kuma a wannan yanayin ba magana alƙibla, nan ne za ka ji fa'ina ma tuwallu fa samma wajhullah. Ai kawai duk inda ka fuskanta nan ne, nan ne, nan ne inda Allah yake so kawai. Ba maganar wai alƙibla a lokacin, ana dai iya gwargwado a ga abi, amma iya duk inda ya samu. Dan haka Allah ya ce fa iza amintum, idan kuka samu wato aminci, fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. To ku ambaci Allah, ku ambaci Allah kama allamakum, kaman yadda ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamuna, abin da kuka kasance ba ku sani ba. Wato a nan Allah sai yake gaya mana, sai aka ambaci sallah da ambatan Allah, a nuna maka babban manufar a cikin sallah shine ka ƙara tuna Ubangijinka. Babban ambatan, babban abin shine ka ƙara tuna Ubangijinka. Bawa connection ne, shi yasa Allah yana son ko da yaushe ka zama kana connecting da shi, sai aka fallanta ma sallah biyar a rana. Idan ma ka fara gafala, shedan ya dan fara, duniya ta dan fara abin nan ɗinka, sai a ce maka daga la'asar. Dan an jima kaɗan, ba a baka haka ba. Dan an jima kaɗan kafin ka dan fara duniya, sai ka ji an ce ma ga magariba, ai dawo dawo dawo, saboda nan ne asalin. Idan dan adam kamar yadda yunwa, duk wanda ya yi kwana 3 a nan wajen, in kai ko na kai da nisa, kwana ɗaya aran ma akan Allah, kwana ɗaya ma mutum ya yi cikakke bai ci abinci ba. To wuni ɗaya dai gashi dai, gashi nan dai duk kowa ya ga yadda muka yi yaushi ko Ramadana kawai ake yi, kwana yini ne kawai. To ina ga kwana ɗaya ko kwana biyu ko uku, ya za ka ga mutum? To kamar yadda kasancewa cikinka ilajul garsi ma'lumun bi qutin, baka yunwa dama fa Allah ke kosarwa dama, mu riƙe wannan. Mumini ka san cewa komai Allah ke yi, ba abincin da kake ci ba shi ke baka kosarwa ban Allah ya ga dama Allah sai kai ta ci ba za ka koshi ba. Ai mun samu a asali an zo ya zo a asali waɗanda suka yi irin wannan, Allah ya zarce su da irin wannan, mutum ya ta ci ya ta ci sai ya cinye sa ɗaya shi kaɗai bai koshi ba. Dan haka Allah shi ke kosarwa, shi yasa ko magani ka sha Allah shi zai baka waraka, amma Allah ya sanya asbab, Allah ya sanya asbab. Dukiya Allah ke badawa, ba kasuwancinka ba, ba ƙoƙarinka ba, ba wani abu, amma sai Allah ya ce maka ka tashi ka nema. Wa ma kana alhashishu ladayka malu. Baka taba ganin wani an ce wai wani kawai kasa yake ɗebowa ta koma zinari ba. Dole sai ya tashi ya shiga kasuwa an buga da shi an sannan Allah subhanahu wataala ya taimake shi ta nan ya bashi. In dai kuma ba sauran asbab ba ne na dalilan samun dukiya a wato a shari'ance wanda muka sani, gado, kasuwanci, kyauta, sai menene irin wannan. Don haka a wannan kenan. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna maka muhimmancin kamar yadda yunwan nan take fa a wajenka, to haka ambatan Allah yake a wajen zuciyarka. Abincin ruhi shine ambatan Allah. Shi yasa sai ka ji Allah yana ce maka allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Kaga waɗanda suka yi imani, Allah ya ce su ne waɗanda zukatansu suke nutsuwa da ambatan Allah. Kai ku saurara in ku sani ba, abin da in kana neman abin da zuciya take nutsuwa da shi shine ambatan Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ashe in nutsuwar zuciya kake nema, kwanciya hankali, ba wai dukiya ne kawai ba. Za a ce a dai bai da kuɗi ne bai san daɗin su ba. Mun san daɗin su, amma ainihin kwanciyar hankali wallahi ba dukiya ba ne, shine ambatan Allah. Ya zama tsakaninka da Allah ba matsala, to zaka ji network full malam, ba matsala. Amma idan kana cikin irin wannan, wallahi ko duniya kake da shi, ka je muna tare za a ga mutum gashi yana da kuɗin yana, amma sai ce ma shi kaza, abin da kai kake gani a tattare da kai wanda ba komai ba, shi wannan abun yana jin burin ina ma da a ce wannan abu yake da shi. Don haka ‘yan uwa, Allah ya ce fa iza amintum, idan kuka samu aminci, fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. To ku ambaci Allah, wato ma'ana to ku yi sallah kenan, ku sai da sallah kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Ku sai da sallah, ku yi ta akan yadda aka ce, akan iqamati salat da aka faɗa, ba ku yi sallah kawai ba. Wato sallan nan ku dawo da ita a yadda take. Dama A iza zalatil illatu zalatul hukm, ko al illatu tazulu ma zawal al hukm, yazulu ma al illa. Wata ka'ida ce usuliyya cewa idan aka samu wani dalili da yasa aka hukunta wani abu, sai wannan dalilin ya kau, to shi ma hukuncin zai kau. To tun da tsoro yasa aka ce ai sallah ba a natsi ba a cikin tafiya akan abun hawa, to yanzu tun da babu tsoro an samu aminci, to a dawo ai sallah yadda aka ce. Shine waccan ayan wato da yake cewa wa qumu lillahi hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. A can kuma ya ce qad aflaha almu'minun, har izuwa can yake cewa wallazina hum fi salatihim khashi'un, ko kuma wallazina hum ala salatihim yuhafizun. To sai mu zama irin wannan, muna kiyaye sallah a lokacin ta yayi, a je a yi duk irin waɗannan yanayin. Allah ya ce kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, kamar yadda ya sanar da ku wani abin da kuka kasance ba ku sani ba. Allah shi ya sanar da ku irin wannan duk wani ilimi, duk tun daga waɗannan hukunce-hukuncen na auratayya, na saki, na yadda sadaki zai zama, wanda za a ba rabi da wanda ba za a ba ba, da wacce ba ta da komai, duk irin wannan nau'o'an da muka kawo a baya na hukunce-hukuncen shari'a ku da abubuwa na duniyar rayuwarku da komai da komai, da yadda ma za ku yi ibadan nan a cikin halin tsoro da halin zaman lafiya, duka Allah ya koyar da ku. To ku ji tsoron Allah nan, ku yi ambaci Allah nan, ku yi masa sallah a yadda ya ce, Allah da ya sanar da ku ma lam takunu ta'lamuna, abin da ku kasance kun sani ba. Na'am.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce والذين يتوفون منكم, wato waɗanda suke wato rasuwa ko suke mutuwa wato daga cikin ku ya ku muminai, wa yazaruna azwajan, kuma su bar wato matayensu. Allah ya ce wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Allah ya ce to su yi wasici wa matayensu na wani abu da za a ba su na mata'i, na wani abu na zama wanda za su zauna da shi a gidajensu su idda da shi, ila al-hawli ghayra ikhraj, wato har izuwa tsawon shekara ɗaya ba tare da sun fita ba ko an fitar da su ba, ko kuma babu laifi a kansu su zauna bayan waɗannan watannin guda 4 da kwana 10 da aka ce da su, su zauna har izuwa shekara ɗaya, wato ba tare da an fidda su ba. Allah ya ce fa in kharajna, idan ko suka fita, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ku wato ƴan uwan mamacin nan, fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'rufin, wato na daga abin da suka aikata a game da kawunan su min ma'rufin, na kyautatawa. Allah ya ce wallahu azizun hakim, hakika Allah mabuwayi ne mai hikima. A wannan aya wallazina yutawaffawna minkum, kusan wannan ayar tana neman ta zama ko wato daga ita sai ayoyin da suke wanda suke zama ana zuwa ƙarshe-ƙarshen hukunce-hukuncen ayoyin da suke da alaƙa akan auratayya da saki da rasuwa da irin waɗannan abubuwan tun daga baya da ake mana magana a kansu. Allah nan sai ce wallazina yutawaffawna minkum. Wannan ayar tana da sababin nuzul. An ce wani bawan Allah ya zo daga Ta'ifa, wannan garin da manzon Allah ya je lokacin, duk da lokaci yayi dai za mu shiga, Allah ya sa mun karasa bayanin, to in ba mu karasa ba ko da tunda na ga kamar lokaci ya tafi. A wannan garin da annabi ya je a lokacin da ya je yana da'awa, Aka zo aka sa yara su dinga jifansa sallallahu alaihi wasallam. Annabi da mu sarkin haƙuri sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri, ya ce aka aiko ma Jibrilu, aka ce da su, ya Rasulullahi, a halakar da su ne ko ya za a yi da su? Ka ba da umarni kawai a gama da su. A wani ƙaunin ma aka ce in jinin ka ya ɗiga a ƙasa to za a yi maganin su. Kawai annabi ya taro hannu sai ya sa riga ya tare kada jininsa ya ɗiga a ƙasa, kada a shafe su. Annabi ya ce ya yi burin cewa ya musu addu'a, ya ce Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'rifuni, la ya'lamuni ko lam ya'rifuni sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ka shirye wannan mutanen nawa, ba su san ni ba ne. Duk da wannan a wancan ne sanda aka yi yaki, amma a wannan ma annabi ya yi wani addu'a makamancin haka, dan ya ce yana burin la'alla Allah zai fitar da wasu mutanen kirki a cikin tsatson su. Haka ko aka yi, daga baya suka musulunta, aka samu manya-manyan sahabbai a cikin su. To a wannan daga wannan garin wani bawan Allah ya zo nan garin Madina, da ya rasu a wajen ya zamana da aka raba, aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi aka raba, sai a gadan nashi aka ba matansa da iyaye, da aka ba ƴaƴansa da iyaye, ba a ba matansa ba a lokacin nan. Wato sai wannan ayar Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar. Allah yake gaya mana wallazina yutawaffawna minkum, ya rasulullahi ka faɗa musu, kaga waɗannan da suke rasuwa, duk wanda ya rasu daga cikin ku muminai, wa yazaruna azwajan, kuma wato ya rasu ya bar mataye, ko suke rasuwa su bar mataye kamar yadda aka sani. To idan mutum ya rasu daga cikin ku ya bar matarsa ko ya bar matayensa, Allah ya ce wasiyatan li azwajihi, ya ce to su yi wasici. A wannan a tawilin wasu malamai suka ce a Allah yana umartansa da cewa wato idan za ku rasu to ku yi wasilci wa matayenku akan wani abu da za a ba su na mata'i. Wannan tamattu'in da muke magana a baya na saki, an saki mutum a yi masa tamattu'i, a ba su kuɗi, a ba ta kuɗi ko tufa, wasu abubuwa wanda za ta ɗan rage zafin rayuwa da shi, ko da za ta, in a yanzu ne in shi ita ka ce da za ta ɗan yi jari da shi ko misali, tun da yanzu an fi faɗin haka. To a wannan, to a nan a lokacin mata irin wannan yanayin ne ba a riga an watancan wannan ayar. Wasu malamai da yawa sun tafi kan cewa wato a mansuka ce, an shafe hukuncinta da wancan ayar ayatul miras da ke cikin suratul nisa. Suratul nisa ne ko a Quran chapter 4 akan Allah ayatul miras suna cikin suratul nisa ko anam ne, nisa'i ne ko nisa'i ne. Yusikumullahu, daga yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hadhil unsayni zuwa ƙarshe. To a wasu malamai suka ce a nan a lokacin mace idan mijinta ya rasu to ba wani abu irin wannan da ake bata, kawai abin da ake bata ko dai a tawilin wanda suka ce shi yayi wasilci da wani abin da za a bata, wanda za a bata sukuna, wato mazauni kenan, sukuna kenan, da infaki za a bata nafaka, za ta ci, za ta sha, za ta zauna lafiya a wannan gidar. Amma Allah ya bata shi ne optional, wato tana da zaɓi. Idan ta zauna a gidan ba ta fita ba har tsawon wannan lokacin shekaran nan, to za a mata wannan abin a cikin dukiyar da ya wasici. Ga waɗanda suka ce Allah yana umartar mutum in ya zo rasuwa a lokacin ya yi wasici kenan. Wasu kuma suka ce a'a, ai wanda ya riga ya rasu, tunda Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, suka ce ai wanda ya riga ya rasu ba zai yi wasici ba. Dan haka Allah yana faɗin ne cewa wato Allah ya kaddara a cikin dukiyarsa a fitan musu da wani abu da za a ba su na ciyarwa da tufatarwa da wato mazauni har izuwa wannan haulin ɗin nan, wato haul ghair ikhraj, har izuwa shekara ɗayan nan ba tare da an fitar da su ba, kada a kore su a wannan yanayin kenan. Wato shine Allah subhanahu wataala yake faɗa. Malamai suka ce to sai aka kawo wancan ayar, a lokacin mace ba ta da gado irin wannan. To daga baya sai aka kawo wancan ayan da Allah yake cewa in kana lahu falahunna rubu falahunna thumunu ne ko in lam yakul lahu walad ko wa in kana lahu walad ko
Lakum
ba shi ba.
Ala kulli halin dai, ayar da Allah subhanahu wataala yake magana akan ita mace rabanta, idan akwai 'ya'ya miji ya rasu, to za ta samu 1/8, tumuni kenan. Idan kuma wato babu 'ya'ya, za ta samu rubu'i, za a ba ta rubu'i, 1/4. To wannan ayar sai ta zama nasikha ga wannan ayar, wannan sai ta zama mansukha a wannan fahimtar waɗannan malaman kenan. Suka ce, wasu kuma suka ce a'a, wannan hukuncin na nan, kawai dai a lokacin an ba ta dama ne na ƙarin ta zauna bayan wata 4 da shekara, wata 4 da kwana 4 da Allah da kwana 10 da Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, ko kwana wata 4 da kwana 10. Suka ce suna nan wannan hukuncin, amma wai ƙarin zuwa shekara ɗaya ne Allah yake cewa babu laifi a kansu. Don haka idan suka fita, in mace ta zaɓi za ta fita, in lokacin nan ya isa ba za ta zauna har zuwa wannan lokacin ba, to ba za ba nafaka, ba ciyarwa, ba mazauni, shikenan. Shi yasa Allah sai ya ce, yake ce wa wato waliyan ko ka ce wakilan mamacin nan, yake ce musu fa in kharajna fala junaha alaikum. Idan ku suka fita, matayen nan suka zaɓi su fita ba sai sun zauna ba a kafin cikan wannan lokacin, fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. To babu laifi akan ku, wannan abin da aka ce a ba su ba sai kun ba su ba, kuma in ba su muku ba su ba, babu laifi akan ku, saboda abin da suka aikata fi anfusihinna min ma'ruf, na daga wato kawunan su, na fitan nan da za su yi, ko kuma na su je ma su yi wato su yi kwalliya. Kusan mace da take ta kaba su take hida ba za ta yi kwalliya ba, duk mun yi magana akai ko a ayoyin baya. To a nan idan wannan lokacin ya cika, ta ga damar fita kamar yadda Allah ya bata dama, ya bata optional, ta ga ba za ta kai wannan shekarun ba ta fita, to shikenan babu laifi a kanta in ta je ta yi kwalliya ko ta je aka nemi auren ta aure da sauransu. Duka dai ku wannan ciyarwan da sauransu da aka ce za a yi a cikin dukiyarsa babu shi akan ku kenan. Shine Allah yake ce muku fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. Allah ya ce na abu mai kyau, wallahu azizun hakim. Allah ya ce hakika Allah subhanahu wa ta'ala azizun ne, mabuwayi ne, kuma hakimun ne, wato mai hikima ne. Wato Allah mabuwayi ne a cikin lamura akan komai, ya daura hukuncin da ya ga dama, ya canza wanda ya ga dama, ya shafe wanda ya ga dama, ya tabbatar da wanda ya ga dama. Allah shi ke da buwaya akan ya komai a yadda ya ga dama. Don haka a san cewa Allah yana da, in aka ce buwaya ba, buwaya aziz, to fa ba a neman komai wajenka, ana da iko cikakke. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Wallahu bi kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Hakimun, Allah mai hikima ne akan wato tsara shari'arsa akan komai nasa. Duk abin da Allah ya yi, to ko dai akwai hikima bayyananniya da aka bayyana maka ka gane, ko akwai ɓoyayyar da kai baka sani ba, amma ba abin da Ubangiji yake yi ba da hikima ba. Allah gwanin hikima kenan. Duk abin da Allah ya yi, sarkin da ya fi kowa iya hukunci, ka je ka natsu sosai duk abin da kaga Allah ya tsara. Shi yasa zaka ji mutane na cewa shari'a sabanin hankali a wasu lokutan zaka ji suna faɗin haka. A'a, sabanin hankalinka ne. Shari'a ba ta saba wa hankali, sabanin hankalinka ne, saboda hikiman nan Allah da yake azizun hakimun shine ya tsara. To ba kuma bai yi kowa a mustawa daidai ba, don haka ba lalle ne kowa sai ya gane daidai hukuncin Ubangiji ba. Har wanda ake kira warasikhuna fil ilmi din, har su din ba duka suke iya ganowa ba, sai abin da Allah ya ga daman su sani daga cikin hikimomin Ubangiji. Don haka Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Duk abin da kaga Allah ya yi, to ka tsaya a nan. Inda kaji Allah ya ce ai ɗin nan, kada a fita, kada a fita, kada a fitar, kada a fitar. An sake mace, kada a ce za a kore ta, a'a, a tsaya a yin da Allah ya ce. Ke ma Allah ya ce karki, to ki tsaya ki. Allah ya na san hikimar da yasa yayi haka. Kuma ka duba duk abin da kaga Allah ya ce mu yi, mun ka sake shi, to wallahi kaɗan daga cikin abin da muke gani shine mu ga bala'i.
Duk ka duba ka auna ka gani, duk abin da kaga Allah ba Allah ya ce a sawwaka ba, annabi ya ce a sawwaka lamarin aure ba. Ga su Malam Muhammad nan duk sun kusa da Malam Hassan, amma duk suna tunanin akwati misali. To Allah ya ce a sawwaka, mun tsananta ko? To ku duba ku ga abin da muke ciki, zinace zinace, menene sanan duk wani abu. Yanzu ka duba yanzu mutumin da kila a gidansa bai da kwano ɗaya a jiyayya, ku duba wa ina hankali a nan. Wani ba Allah, wani dan wasan barkwanci ya ce ina technology? To ba technology a nan. Mutum ne ba bai da kwano ɗaya a gida, amma wai yau idan da wani zai zo ce yana son yarsa, to jira yake sai an kawo akwati shida ko biyar ko nawa, kuma shi ma ana jiransa wai sai ya haɗo kayan 500,000 ko miliyan 1, bai fada kwano ɗaya. Dan Allah wani irin tunani ne? Saboda mene? Mun kauce mu abin da Allah ya ce. Wannan na ɗan kawo misali ne akan wallahu azizul hakim. Allah mabuwayi ne mai hikima. Duk abin da kaga Allah ya tsara, to akwai hikinkimu a ciki, ba hikima ba, wanda in muka kauce masa, wallahi wanda ya ƙi ba ya ki gani, ko wa ƙi ba ya ki gani ba. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon bin a ayoyinsa da aiki da su da koyi da manzon mu sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, Allah ya cika mana cikin rahmarsa. Wannan azumi da muke, Allah ya karɓa mana, Allah ya ba mu ikhlasi a cikin lamuran mu gaba ɗaya, Allah ya sa mu cikin yantattun bayansa daga wuta a wannan wata. Dukkanin abubuwa da ake fama da su na tsanani, Allah ya ɗauke. Alhamdulillah, kayan abinci na ta sauka, in dai ba irin saukan dala ba ne da ya faru kwanan baya ba, temporary. Kun san duk matsalar hura ciwo, shi ciwo in dai hure shi za a yi, to akwai matsala, za ka ɗan ji sauƙi ne nan da nan ya ƙara dawowa ma ya fi da bala'i. In dai ba irin shi ba ne, muna fatan kar ya zama irin wannan. To Allah subhanahu wataala ya tabbatar, in ma irin shi ne, Allah ya kawo mana ya sa ya zarce ya zama wato a sauƙi na har abada. Alfarman annabi, albarkan alqur'ani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya rabbi waffiqna li ikhlas niyyatin bi qawlin mufid waqtim anna bil iman. اللهم اجعلنا هداة مهديين غير الضال ولا المضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من عاداك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. بحرمة اللهم صل صلاة كاملة وصل صلاة تامة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.